Duba da wannan, zababben gwamnanmu mai jin kai, musamman a ɓangaren mata, ya yi duba akan da kansa akan abin da wata fitacciyar fitsararriyar yarinya take yi da aka fi saninta da Murja Ibrahim Kunya. Ya faɗa mana cewa a kula, a kira ta, a ji me take so.
A cikin wannan bidiyon ne hukumar Hisba ta bayyana dalilin kama Murja Kunya sakamakon tuhume-tuhume da ake mata na biris da dukkan nasihu da bukatu da Hisba ta buƙata a wajenta na kame mutuncinta da mutuncin al'umma da kuma mutuncin jihar Kano. Zuwa da yanzu hukumar Hisba ɓangaren mata ta bayyana dalilin da ya sa suka kama ta, wanda kamar yadda kuka fara ji a farkon bidiyon yadda suka yi wasu jawabai muhimmi. Zuwa da yanzu ana ta cece kuce a kafar sadarwa game da kama Murja Ibrahim Kunya, amma don sanin cikakken jawabi da game da kama tan bata bayyana ba sai yanzu, a inda ɓangaren mata masu kula da ɓangaren hukumar Hisba suka bayyana dalilai da suke tabbatar da kama wannan baiwa Allah, duk da gata da aka mata da ɗaga kafa da kuma mutuntawa, wanda hakan ya zo ya jawo reni da kuma wuce gona da iri da ganin cewa ta isa. Zuwa dai yanzu dai, kamar yadda za ku ji jawabi daga wato ɓangaren mata na Hisba, gwamna ya ba su go ahead da kuma daman cewa su bincike ta kuma su wato gabatar da ita zuwa ga shari'a bisa abubuwan da take aiwatarwa, wanda mutane suke ganin cewa da goyon bayan gwamnan jihar Kano take gabatar da irin wa'annan aikace-aikace wanda ba su dace ba. Hakan yasa ake ganin cewa wannan ka iya bata sunan gwamnatin, don haka dole gwamnatin ta ɗauki matakin da ya dace, a inda take ganin cewa ya kamata a gabatar da ita, a dubi dukkanin abin da ta aikata da kuma taka doka da ta yi, a gabatar da ita zuwa ga hukuma domin yanke mata hukuncin da ya dace da ita. A baya gwamnatin jihar Kano wanda ta shuɗe, gwamnatin wato Ganduje kenan, ta taɓa hukunta ta tare da sanya mata wasu dokoki da kuma hukunta ta ta hanyar sanya ta share wasu haraba na makaranta, wanda hakan dukkanin hakan bai zama mata izina ba. A inda wannan gwamnatin ta zo wanda ta ba wa wannan gwamnatin goyon baya 100%, wanda take ganin cewa za ta iya wato ainihin miƙe kafa ta yi abin da ta ga dama. To bari mu baku dai da cikakken jawabi daga bakin wa'innan matan na hukumar Hisba domin ku ji wa kunnen ku hakikanin abin da yake wakana.
Tare da ma'aikatanmu da suke wannan waje baki ɗaya, tun daga mai girma darakta legal, ga ACG ICT, ACG da'awa, ACG training, ga 'yan uwa OC na da'awa da na operation da na marital. Duba da cewa Kano State kowa ya riga san gari ne wanda yake da tsarki da kamala, bai yadda da cewa a dinga yin baɗala yana gani ba. Wannan ne yasa aka kafa wannan hukuma mai albarka akan kula da umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki, bisa ka'idar da take na cewa umarni da kyakkyawan aiki idan aka ɓoye bayyana shi, da kuma hani da mummunan aiki idan aka bayyana shi. Duba da kowa ya san abin da yake faruwa a hukumar ko kuma kafar yada sadarwa, musamman ta TikTok, akwai mata da suke yin baɗala da batsa a garin Kano, wanda kowa, duk mutum da yake da imani da hankali, wannan abu ya dame shi. Duba da wannan, zababben gwamnanmu mai jin kai, musamman a ɓangaren mata, ya yi duba akan da kansa akan abin da wata fitacciyar fitsararriyar yarinya take yi da aka fi saninta da Murja Ibrahim Kunya. Ya faɗa mana cewa a kula, a kira ta, a ji me take so. Duk da cewa wasu suna danganta cewa siyasa, yarinyar kaza tana menene siyasa waye, wanda duk wanda ya san hali na zababben gwamnan mu Injiniya Abba Kabir Yusuf ya san mutum ne mai jin kai, mai tausayi, mai tarbiyya, ɗan gidan asali, ɗan gidan waliyan Allah, ɗan gidan tarbiyya. Wannan hankalinsa ya jawo ya ce a zo a yi a tattaunawa da Murja, kuma ba ita kaɗai ba, da dukkan irin ta matasa, a ji damuwarsu, a tallafa musu da abin da suke buƙata. Kowa ya ga yadda mai girma zababben gwamna ya haɗa mata 1,800 da maza 1,800, aka yi musu aure, aka ba su jari, aka ba su kayan ɗaki da gara. A kowa ya ga yadda wannan al'amari ya faru cikin nasara. To shi yasa yake son kakkaɓe wannan ƙazantar. Ba wai ya ware Murja ce cewa saboda akwai wata alaƙa yanda A maƙiya Allah masu yarfa a siyasa suke ta cewa 'yar jam'iyya ce ko wani dalili ba. Zaɓaɓɓen gwamna, yadda Murja take a wajensa, haka kowace 'ya mace a Kano take a wajensa, kuma baya son kowace 'ya mace ta tashi cikin rayuwa ta rashin tarbiyya, duba da Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce idan aka ba mace ilimi kamar an ba al'umma ne. Kuma ya ce duk wanda ya tsaya ya kula da tarbiyyar 'ya mace guda biyu ko uku ko ɗaya, a wani hadisin ma wuta ba za ta ci namansa ba. Duba da wannan ya sa mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce lalle a kula da a Murja, a ji me take so, saboda yana tausayinta, yana ganin akwai abubuwa kamar na hauka da na rashin tarbiyya a tare da ita, amma ba don wata alaƙa ce tsakaninsa da ita ba. Asali ma bai santa ba, ya santa ne kamar yadda ya san ni, ya san malama, ya san kowace irin 'yar Hausawa a nan garin. To, kamar da aka sani, babban kwamandan mu kullum a shirye yake daga wannan ɓangare, kuma mutum ne fasihi wajen tabbatar da hukunci. Ya yi kiran mu, mun yi meeting, aka gayyato 'yan TikTok a wannan hukuma tamu mai albarka, a ciki har da Murja, wanda a cikin 'yan TikTok ɗin ma da aka kira ita an girmama ta. Ya haɗa mu da ita a matsayina na a DCG ta ɓangaren mata. Na tafi da ita ofis ɗina, ya ce mu rufe mu ji ko tana da wani abu da take so wanda ba za ta iya faɗa a gaban wani ba. Da ni da wasu daga cikin ma'aikatanmu na Hisba ga su, muka zauna da ita, muka yi sallah, muka yi hira, har ta nan karanta wasu 'yan abiyat na a makarantu da suka yi a Islamiyya. Wannan yasa na nuna mata cewa ke mutumiyar kirki ce, kin yi makaranta, kin yi kaza, kin yi kaza. Muka yi sallah, muka ci abinci, muka yi komai da ita. Na ɗauke ta na kai ta gaban babban kwamanda. Babban kwamanda ya sa ta a gaba, ya mata nasiha cewa ga umarni na zaɓaɓɓen gwamna, me take so. Ta faɗi ɗan abubuwa da ba su kai sun kawo wani, cewa mahaifinta ba shi da lafiya, kuma tana buƙatar a za ta yi nazari akan abin da take so gwamna ya mata. Har ta bar mu bata riga ta faɗi abin da take so ba, kawai ta nuna mana cewa za ta daina, ta rubuta alkawarin cewa in Allah da ta zama 'ya ta gari, za ta zama jakadiya ta gari. Muka ce to, duk sanda kika yi haka wata ɗaya biyu kaga kin gyaru, ki zo da abin da gwamna yake miki zai miki na alkhairi. In aure kike so ki zo, zai sai miki kayan ɗaki, ya miki, ya baki jari. In business ma za ki, zai baki jari. Abin da gwamna baya so, ki zo ki dinga yin maganganu wanda suke na batsa da kuma nuna tsiraici. Domin ita dalilin abin da Murja take, in kuka duba, ya sa 'ya'yanmu da yawa sun koma yin irin wannan fitsara a TikTok. Ta ƙara yawan matasa masu yin fitsara saboda suna ganin cewa ga Murja tana yi, ba a yi mata komai ba, abin ya zama ma fashion. To wannan ya jawo hankalin da yawa 'ya'yanmu sun lalace. To wannan fa ba za mu ɗauka ba. Haka nan wannan umarni ne da
Wannan dai shine ƙarshen tattaunawa da muka samu daga wato hukumar Hisba ɓangaren mata game da hakikanin abin da yake wakana da kuma dalilan da suka sa aka gayyaci Murja Kunya. To idan muka lura cewa a cikin wayannan jawaban da wayannan bayan Allah suka gabatar, ya nuna cewa an ba wa Murja duk wata dama da wata gata, amma ta sa kafa ta tsallake saboda kasantuwar tana ganin cewa gwamnatin na lallaba ta kuma tana ganin ta da kima. Hakan yasa take ganin ya dace ta yi duk abin da ta ga dama. Wanda kuma shi hakikanin gwamnati ba haka ba ne. Idan kana tare da gwamnati ba shi ke nuna an baka dama ka yi da abin da ka ga dama ba. Gwamnati tana iya canza ko da yaushe, kuma tana iya juya maka a duk sanda mata ga lamarin ka ka iya kawo mata matsala. Wanda ko shakka babu mutane sun fara mummunan zargi game da gwamnatin jihar Kano, a inda take suke ganin cewa ita ke daure mata gindi kan abin da take, saboda kasantuwar a lokacin da aka zo guguwar zaɓen Abba Gida Gida, ita Murja Kunya ta taka rawar gani ta fuskan harkar mediyan ta wajen jawo hankulan mutane domin a zaɓi Abba. Hakan yasa take ganin cewa ya dace ta yi abin da ta ga dama. Wanda ake ganin cewa in dai gwamnati mai adalci ne, to ko shakka ba ba za ta waiwayi dukkanin mutumin da ya taka doka dan ya taka doka a ce a daga masa kafa ba. Domin kuwa idan gwamnati ta zama haka, to gwamnatin ba ta kafi yadda ya kamata ba, kuma gwamnatin ba za ta yi dogon zango ba. Wato Hausawa suke cewa wake ɗaya shi ke ɓata gari. Sakamakon irin abubuwan da Murja ke yi ne yasa gwamnati ke ganin ya kamata da mataki tun da ta bata da damar da ya kamata. Wani irin mutum ne zai zo ya samu irin wannan daman a gwamnati kuma ya wasa da damarsa? Duk da kasantuwar Murja Kunya ba ta yi karatun boko ba kuma ba ta yi zurfi a karatun addini ba, wanda ake ganin cewa shine dalilin da yasa ba bata wani mukami ba. Domin kuwa da in ba haka ba, da gwamnatin Abba za ta iya bata mukami. Dalilin hakan ma yasa kenan gwamnatin take tunanin me ya kamata ta yi mata ta Fuskan gyara rayuwarta ta dawo kamar yadda sauran mutane suke. Da wannan dai shine abin da yake wakana. Kwa ji mu daga saura da sauran jawabai.